Muna nan Qur'ani kuma ragowar ku ba mu so ku riga mu Allah ya isa. Ba mu so duk wanda ya riga mu Allah ya isa. Nani baka halicce ne, baka mini komai, baka ba da ci, baka ba da sha, baka ba ni komai. Allah da ya halicce ne to ma khalaqatul jinna illa liya'budun. Illa liya'budun. Menene bauta Allah? Bada Qur'ani. Kai aiki da littafi shine bauta Allah. Ni ke bauta Allah. To shi muka bi. Shi muka bi. Da aka Katsina ku je da kai da gwamnati da abin nan in ku kuka in ba ku yi ba kuma ku je ku yi ta damar za kuma wannan bawan Allah ku je ku yi. Ku yi da kuma kun saba ku so ba. Katsina ta yi nisa. Duk duniya ba mai biya Qur'ani kamar. Kaga Malam Hashim ne gane yana kwana. Malam Ahmed kaga Malam Hashim na gadan bane. Kai ba taɓa zuwa Alawa ba. Duka da shi da Alhaji da garuruwan da garinmu da garinsu duka bai tsakanin kilo 20 ba. Ba ga shi ke ɗaukar mu ba. Akwai wani bawan Allah shi ma ɗan uwansu. Wani babba ne shi ma. Wanda duka shi ma ya da ya tuno da maganar Qur'ani. Shi na cizo ne. In ya tuno da Qur'anin kakaf da cizo da cizon kurege da alawa da gadan duk mina ne akwai bambanci. Ha? Duk wanda ba ɗaya kaf. In ya tuno nan caɗuwa ga ya muni ko tsuntsu kafin in a samu. Za a samu. Ba mu alfari da kanmu. Allah ya so ya sauko mu shawa aya saboda taimaka da suke ma musulunci. Yanzu muka nan ba mi wannan ba. Yanzu kuka tsina kaɗan Allah ya ba ku duk duniya ba mabiya Qur'ani irin ku koma yau kanka shaidanin malaman suna kurkuna har ku bari ma wannan magana suna zuwa wurin ku kai gwamna wallahi ka ku zaɓe ni, ni Allah ya zaɓe ni. Ko kana dibi ɗan izala ne suka baka iko. To in Allah ya ƙwace ikon fa ko bai gai ba, qul allahumma malikal mulk mulka wa tu'izzu wa tuzillu Yawa to mi in kuma izala kake ka bi su ta izala.
man tasha'u man tasha'u man tasha'u bi yadikal khair.
Mu dai da Qur'ani sai kuma Katsina Allah saka ta haka mu ma muke so mala amar wajen nan mu kattaɗo duka ba za ka samu wani arna ko tsuntsu ba ka samu makin Qur'ani ba. Aka ka sai ga wannan kaji duka garuruwan mu ba su kilo 20 ba tsakanin mu da cizon da alawa da gadan ba dukkan. To Allah ya ba mu wani arziki sai mu bari mu je mu ɗauki wani arzikin banza dohi mu ɗauki cuta. Ku je ku yi hukunci isala kun bace ne kuma kun sai kun mutu a batan tunda kun yi duk duniya sanin Qur'ani duka ba ni shakka haka kuka zo ka ci Qur'ani kafirci ko ka ki kuma ba abin da ya kai ku ga wannan duka Malam Ahmed sai wulakantar da malamin ku. Da haka almajirai kuna ji da kyau, duk wanda ta zai wulakantar da malamin shi in malami ne wallahi sai ya lalace ko uban wane ne. In almajiri ne ba zai gama lahiya ba. Yana jin magana Allah yana ki. Dattijo na sai fara cewa a bincike Qur'ani. A je a bincika. Ya zo ya ga yi duka ta da ba Qur'ani ba. Akwai saɓani. Aka ce an ki ya saba ma Ibn Taymiyyah, ce kadara na saba ma Ibn Taymiyyah annabi ne. Ha? To kaji. Ko ka ki ku ci mutuncin malamin ku gama lahiya ƙarya kuke. In kuma kun bar mu wallahi ban gode ba. Da abin da za ku muku mu. Kun san da za ku mutuwa. Mu ba mu san da za mu mutuwa ba. Ko yau ko yanzu ko gobe ko shi ba mu sani ba. Amma ku kuna da garanti. Duk wanda kaga yana faɗa da Qur'ani sai to da Allah ya mai da garantin shekaru nawa zai yi. Ha? Shi kuma Allah daga da ya zo Qur'ani sai ta ma kusa mutuwa. Kana ji yadda afala yanzuru fi malakutu samawati wal ard. Ba su riba mallakar samai da kasai. Talmamu duka su riba wai su. Yadda kai wa ma khalaqa Allah min shay'in. Da abin da Allah halitta ne ba ka ka kari matanka. Sai kuke. Waye halitta? Duk duniya ɗauka ta kai ta wurin Dr. Amaida ta mace. Ko kai ka je Amaida ka. Yace to ka dibi da abin da Allah halitta ko ne ne. Yace wa an asa tabbas ne. Tabbas ne duk wanda ka yaki Qur'ani gaskiya ne haka ne.
In taraba ajaluhu, mutuwa za su, mutuwa za ya Allah ta tabbas ne ajalin sa ya kusa. Duk wanda ga yana ja da Qur'ani.